Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Mai Laifina, mallakar Hanifa Shamaki. Mamsi ce zaune a falonta, Sa'afura kuma suna kicin tare da Anta Hafsa. Sallamar Hajiya Hadiza Mamsi ta ji, kallonta ta yi tana faɗin, "A'a, wa nake ji kamar Hajiya Hadiza? Wallahi ni ce Hajiya Fatima, you are welcome." Bayan sun gaisa ne Hajiya Hadiza take tambayar Mamsi ina matar Siniya. Afra Mamsi ta ƙwallawa kira. "Gani Momi." "Ki tafi ki kira my daughter, part ɗin my son. Ki ce ta zo, ga ƙawata ta zo ganin ta." "Okay," Afra ta faɗa tare da nufar upstairs ɗin. Kallon Mamsi Hajiya Hadiza ta yi tana faɗin, "Hajiya Fatima, wallahi na aikata wani mummunan zunubi wanda sai daga baya nake jin tsantsar da na sani da damar abin da na aikata." Kallon ta Mamsi ta yi cikin mamaki ta ce, "To, wani irin zunubi kuma, Hajiya Hadiza? Ni dai Allah ya sa Salwa bata saka ki ki aikata kisa ba, Hajiya Hadiza, dan wallahi wannan tsohuwar muguwar mata inda kika santa asirce ki," Mamsi ta faɗa cikin alhini. "Wallahi kaɗan dai ya rage, Hajiya Fatima, Hajiya Salwa ta cuce ni. Dama kin daɗe kina nuna min hanya ina rintsa idona, amma yanzu kam na gano abin da kike nuna min, dan gashi ta kai ni ga aikata zunubin da tun a duniya ina karɓar hukunci. Ba ni da damar na kwanta na yi bacci da rana ko dare." Ta ƙarasa magana cikin kuka tare da share hawayenta da gefen mayafinta. Nokin Afra ta yi daga can Siniya ya ce, "Waye?" "Afra ce, lafiya?" ya tambaya. "Mamsi ta ce Aunt Ramlat ta zo." "Okay," ya ce tare da karar Ramlat wadda take ƙoƙarin sauya wasu kayan. Dan ɗaukar ta yayi ya kai ta toilet, gaba ɗaya ya sakar musu shawa, sai da ya tabbatar kayanta sun jiƙe sannan ya ce, "To, zo mu yi wankan tare tunda kin sa ni canja wani wankan." Ya ce, "Wai ita Mamsi bata san kin zo kula da mijinki ba ne?" Zumburo ɗan ƙaramin bakinta ta yi ta ce, "Kai kullum sai ka saka ni jin kunyar Momi, yanzu ba idan ta ga na canja kaya ba?" Ta ƙarasa magana da alamar tambaya har da ƙure shi da ido alamar amsar shi take jira. Ya ce, "Kawai ki ce mata kin sa mijinki farin ciki ne, to sai aka sami yar matsala, kayan ki suka jiƙe kika canja wasu." Wani ɗan ƙaramin filo ta ɗauka ta jefa masa, ya cafe tare da ɗage girarsa ɗaya da wani tsadaddan smiling a fuskarsa. Ya ce, "Ko ba gaskiya na faɗi ba?" Ita dai shiru ta idan ta kula idan ta biye masa sai dai ya sa ta ji kunya. Straight ƙofar ta nufa da ɗan sauri, ya biyo bayanta da nufin riƙo hannunta da ɗan gudu ta buɗe ƙofar ta fita. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Zan kama ki yarinya, still zaki yi bayani." Tana isowa tsakiyar falon ta zauna kusa da Mamsi duk da rufe kai da kunyarta, dan sai yanzu ta kula da daɗewar da ta yi ɗakin nasa, ga wani irin bacci da take ji. Gaida Mamsi ta yi da hutawa sannan ta kalli Hajiya Hadiza wadda ta ƙure ta da ido ta ce, "Ina kwana?" Bata amsa ba sai tasowa ta ta tako gurin Ramlat. Miƙar da ita tsaye Hajiya Hadiza ta yi sannan ta kalli Mamsi wadda ita ma ita take kallo. "Wallahi ita ce." "Ita ce wa?" Mamsi ta tambaya, dan tun ɗazu take ta kuka tana faman da ta sani amma ta yi mata magana, shi yasa ta ƙyale ta har ta gama kukan da take. Sai dai jin ta miƙar da Ramlat tana faɗin ita ce ya sake jefa Mamsi cikin ruɗani. Hijab ɗin Ramlat ta ɗaga tare da yaye rigar ta, su dai su Mamsi suna kallon ikon Allah. Gefen cikin Ramlat ta duba, nan take gaban ta ya tsananta faɗuwa, domin kuwa tabbas ga tambarin shamaki nan a gefen cikin ta wanda gaba ɗaya familin gidan kawai ke da shi. Da wuta ake wannan tambarin a gefen ciki, dan daga an haifo yaro aka masa wanka ake yi masa wannan tambarin, shine alamar kai zuri'a shamaki ce. Kallon su Mamsi ta yi da suke aikin kallon ta a lokacin da ta saki gefen rigar tare da hijab ɗin ta ce, "Wallahi Hajiya Fatima, wannan yarinyar na san iyayenta." Anta Hafsa ce ta matso gurin da sauri tana faɗin, "Anta Hadiza, kamar ya kenan?" "Kamar da yadda kika ji na faɗa Hafsa, na aikata babban kuskure, gashi na kasance cikin damuwa da nadama. To muna sauraron ki," Anta Hafsa ta faɗa tare da kallon Amra ta ce, "Please go to bedroom ki kira brother Senior ya zo yanzu." Kallon Mamsi Hajiya Hadiza ta tana faɗin, "Dan Allah Hajiya Fatima, su waye iyayen yarinyar nan?" Kallon ta Mamsi ta ce, "Daughter, ba ta da iyaye." Nan Mamsi ta kwashe duk labarin da ta sani game da Ramlat ta faɗa ma Hajiya Hadiza. Senior da tun da ya sako yake sauraron zancen Hajiya Hadiza ya kalli Mamsi ya ce, "Mamsi, ta faɗa mana inda iyayen nata suke, sannan ta faɗa mana dalilin yarda yarinyar tun tana jaririya." Kallon sa Hajiya Hadiza ta ce, "Zan zo muku da iyayen Ramlat nan zuwa gobe da safe." Siniya ya ce, "A'a, yanzu sake haɗa mu da su, idan ba haka ba wallahi zan sa a wulaƙanta mini ke." Don wani irin takaicin matar ya fara ji, shi yasa tun farko jinin sa ma bai haɗu da ita ba. Kirikiri take nuna son duniyar ta, gashi yanzu son duniyar ya kai ta ga aikata babban zalunci. Jin abin da Siniya ya ce yasa cikin tashin hankali ta ce, "A'a Aliyu, idan na yi garaje Hajiya Salwa za ta sa a kashe ni, amma zan bi komai a hankali, don Allah ka mani wannan alfarma, zan Sake magana Mamsi ta ce, "Ƙyale ta, my son, ai me kake magaggawa? Barnar da ta yi ce za ta gyara, don haka mu bar ta zuwa goben Allah ya kai mu." Anta Hafsa ta ce, "Amma Mamsi, kar a bari ta tafi, kar wani abu ya gifta ta ce ta fasa haɗa yarinyar nan da iyayenta. Gashi mu yanzu ita ce tsanin mu dan ganin mun haɗa Ramlat da iyayenta." "A'a Hafsa, ki bar ni na tafi, akwai sauran yaƙi a gabana, kuma kar ku ji tsoro, wallahi tun da na fara sai na kai ƙarshe." Kallon Anta Hafsa Mamsi ta ce, "Ku bar ta kawai ta tafi. Yanzu gobe dai kika ce mu dubi hanyar ki ko?" "Eh Hajiya Fatima, na yi muku wannan alƙawarin." "Okay, to shikenan, ba matsala. Afra, ku haɗa mata abinci a dining." Ita kuwa Ramlat jinsu kawai take dan ta sanya tana iya farkawa daga wannan daddaɗan mafarkin wanda tun tana kwanta gora take yin sa. Sai dai ganin har Hajiya Hadiza ta nufi dining ɗin don cin abinci da aka haɗa mata yasa ta fara tasbihi da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da addu'ar Allah ya sa wannan ba mafarkinta da ta saba yi ba ne. Hannunta ta sa ta ɗan murɗe fingers ɗinta da ƙarfi wanda har sai da ta ji zafi sosai, nan kuwa ta ga bata farka ba. Da sauri ta tashi ta nufi ƙofar kicin. Mamsi da Siniya dai binta suka yi da kallo har ta shige kicin ɗin da gudu da kuma farin ciki wanda ya ki boyuwa a fuskarta. Don a duk lokacin da za ta yi irin wannan mafarkin, to daga ta tsinkuli fatar jikinta take farkawa, amma yau ta ji har yanzu bata farka ba. Kallon Mamsi Siniya ya ce, "Mamsi, ki dinka ma yarinyar nan magana ba, yar guje-gujen nan ta daina yin su fa." Bai jira jin abin da Mamsi za ta ce ba ya nufi kicin ɗin shi ma. Straight gurin Anta Hafsa ta nufa. Juyowa Anta Hafsa da murmushi a fuskarta tana facing ɗin Ramlat. Kallon Ramlat ɗin ta yi ta ce, "Ya dai baby, murna ce tun yanzu?" Wani farin ciki ta ce, "Anti, yanzu zan ga waɗanda suka haife ni da gaske?" "Eh mana, insha Allah za ki gansu baby, kin ji? Ke dai ki yi addu'a Allah ya miki tsari da makiya, kin ji?" Kaɗa kanta ta alamar tun. Juyowar da za ta yi ta ji an jawo hannunta, a ɗan tsorace ta kalle shi. Anta Hafsa ta ce, "Kai kuma lafiya mata maka ka wani cafki hannunta haka?" Anta Hafsa, "Yarinyar nan Allah ba ta ji, na ce ta daina guje-guje amma ta ki daina, kuma fa ta san yanzu ba ita kaɗai ba ce." "To," Anta Hafsa ta faɗa tare da riƙe baki. Cikin yar dariya ta ce, To Daddy Senior, an ji." Sakan mata hannu. Mamsi da ke bayan su tsaye a ƙofar kicin ɗin ta ce, "My son, this is a girl, dole komai sai a hankali za ta daina." A ransa ya ce, "Ita wai Mamsi sai yaushe ne za ta daina kiran baby yarinya?" Sakin hannun nata yi tare da fita daga kicin ɗin. Mamsi ta kalle ta ta ce, "Daughter, ki daina guje-guje, don kin ga wa'annan shiryayyun suna yi, su ma wata rana za su daina ne." Gyaɗa kanta ta yi alamar to. Alhaji Adam Dallas ne zaune guest house ɗinsa, ya yi nisa a cikin tunaninsa. Bai san me yasa baya jin soyayyar Irfan a zuciyarsa ba kamar yadda yake jin soyayyar Ramlat, duk da yana iya ƙoƙarinsa don ganin ya kyautata ma yaron, sai dai yaron kullum cikin saka shi a damuwa da ɓacin rai yake. Ina ma dai a waye gari na ga wannan yarinyar. Murmushi yayi a fili ya ce, "Allah kai kaɗai ka san irin godiyar da zan yi gare ka." Knocking ya ji ana yi, don haka ya ce, "Yes." Wani security ɗinsa ne ya shigo yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ga wata mata nan tun ɗazu take ta damun mu akan lallai sai mun barta ta ganka, mu kuma muka kore ta, amma ta dage ta ƙi tafiya." "Okay, ku shigo tare da ita." Hajiya Hadiza ce ta shigo. Daga ganin ta Alhaji Adam ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Lafiya dai Hajiya Hadiza?" Dan ya san bata taɓa zuwa guest house ɗinsa ba. Durƙusawa ta yi ta fashe da kuka tana faɗin, "Dollars, ka gafarce ni, ni ce sanadin shigar ka duk cikin wannan damuwar, amma wallahi su suka saka ni, duk da ni ma ina da laifi." Ta ƙarasa magana cikin gunjin kuka. Shi dai kallon ta yake da mamaki dan a iya saninsa da ita magana mai tsayi ma bata taɓa shiga tsakaninsu ba, to amma gashi tana ta neman gafararsa. Ganin ta ta ki daina kukan yasa ya ce, "Hajiya Hadiza, ban fahimci inda zancen ki ya dosa ba, please ki mun bayani yadda zan gane." "Dollars, wallahi ni ce saka sa na jefar da yarka Ramlat da hannuna." "What?" Ya faɗa tare da miƙewa tsaye cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Me kike faɗa Hajiya Hadiza? Kina nufin ki ce min ke ce kika raba ni da farin ciki na?" Kallon sa ta yi cikin tsoron yanayin da ta ga ya koma ta ce, "Dan Allah Dallas, ka saurara, zan yi maka bayani, amma sauran bayanin matar ka Hajiya Salwa ce za ta ƙarasa shi." Cikin ɓacin rai Alhaji Adam ya ce, "A duk inda kika kai min ƴata, wallahi sai mun tafi kin kai ni na ɗauko ta, kuma kar ki yi mistake ɗin saka matata cikin sharrin ki, dan dama na san wannan liƙe mata da kika yi akwai wani ɓoyayyen sharri da kike binta da shi." "Wallahi Alhaji, komai na yi su ne suka saka ni, ita da Madan Hajjo." Dam dam gaban Dalas ya faɗi, dan shi har yau hankalinsa bai kwanta da Hajjo ba, dan babu abin da matar ba za ta iya aikatawa ba akan kuɗi. Shi yasa duk da tana yar uwar matar tasa sai da ya raba akalarsu. Kuma wani abun ma ba za ka ji shi a bakina ba, amma ina so ka tambaye ta waye mahaifin Irfan. Nan ma dai gaban Alhaji Adam faɗuwa Tare da tunanin to mai ya kawo maganar mahaifin Irfan bayan ni Irfan na da wani mahaifin ne? Kallon security ɗinsa yayi ya ce, "Ka tabbatar ka tsare min ita har in dawo." Yasa kawai security ɗin ya ce tare da dawowa kusa da Hajiya Hadiza ya tsaya. Fita Alhaji Adam yayi, parking space ya nufa, wata dankararriyar mota ya ja da kansa. Driver ɗinsa na masa magana amma bai ko juyo ya saurare shi ba. Zaune ya same su a babban falon gidan kamar yadda suka saba. Hajiya Sima ce zaune kusa da mahaifiyarsa tana yanka mata fruit da wuƙa a hannunta, ita kuma 'yar tsohuwar tana ɗauka tana ci. Sai Hajiya Salwa da ke zaune a hamshaƙe saman one seater tana danne-danne da wayar da ke hannunta. Shigowarsa kawai suka gani, ji kawai Hajiya Salwa ta yi an shaƙi wuyanta don ita bata ma ga shigowar tasa ba. Yana faɗin, "Tashi tsohuwar munafuka, Allah ya fara zaƙulo mana ku one by one, da ke da waye kuka ƙulla sharrin raba ni da 'yata, sannan waye mahaifin Irfan?" Gaban Hajiya Salwa ne yayi wata irin muguwar faɗuwa don tabbas watan tonuwar asirinta ne ya tsaya. Amma me yasa Hajiya Hadiza za ta min haka? Wani gigitaccen mari ta ji wanda ya sa hankalinta ya ɗanyi nisa da ita. Da sauri Hajiya Sima suka nufo gurin su don ganin yau wanda babu ruwansa da rigima a tsarin rayuwarsa yana shirin kisan kai. Amma mahaifiyar Alhaji Adam ce ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Kai Adamu, me zan gani haka? Kisan kai ka fara ko me? Kashe diyar mutane? Na ce Adamu, mai ta yi maka da zafi haka?" Ganin kamar ma baya cikin hayyacinsa ya sa Umma ta zabga masa maruka lafiyayyu har guda biyu, sannan ta fashe da kuka tana faɗin, "Yanzu Adamu, ashe zan ga wannan rana, ranar da kana aikata kuskure a gabana na yi magana amma ka ƙi saurara ta." Jin haka ya sa shi sakin Salwa da ta fara hango lahira, ya zauna ƙasa tare da haɗe kansa da gwiwa. Da gudu Hajiya Salwa ta shige bedroom ɗinta kamar mahaukaciya don wahala ta sa ɗan kwalin kanta faɗuwa, ga uban kitso irin masu tsawon nan a kanta. Kusa da shi Umma ta matso tana faɗin, "Haba Adamu, me yayi zafi haka? Kai da duk cikin ‘'ya'yana kai ne wanda nake yaba halayyarsa." Kuka ta ji Alhaji Adam na yi sosai, wanda hakan yayi matuƙar ɗaga hankalinsu daga ita har Hajiya Sima. Dan ita dai Hajiya Sima bata taɓa ganin ko da hawaye a fuskar mijin nata ba. Ita kuma Umma rabon da ta ga kukan ɗan nata har ta manta lokacin. Hannuwansa Umma ta kamo ta riƙe tana faɗin, "Adamu, ɗago da kanka ka kalle ni, ka faɗa mani damuwarka, don ko menene lallai wannan babban al'amari ne." Ɗago da kansa ya kalli mahaifiyar tashi ya ce, "Umma, Salwa ta cuce ni, ta kasara dukkan wani farin ciki na. Lallai Bahaushe yayi gaskiya da ya ce makashinka yana tare da kai. Umma, ashe Salwa ita ce silar duk wani kunci da nake ciki. Ban taɓa zatanta da sharri ba, amma kin ga abin da ta aikata a gare ni." Jin sai sambatu ɗan nata yake ta faman yi yasa ta ce, "To Adamu, ka faɗa mana me laifinta da har kake ƙoƙarin kashe ta." "Umma, Salwa ce ta ɗauke min ƴata guda ɗaya tilo ta sa aka jefar da ita, sannan ta kawo min wani a matsayin ɗana. Ta ya za ku hana ni kashe wannan tsohuwar azzalumar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai su Umma ke faɗa. Ita da Hajiya Sima wanda kuka sosai take yi, ya ce, "A yanzu Umma ban san a wani hannu Ramla ta faɗa ba, ba da tabbaci akan tarbiyyarta da sauran ɗabi'unta," ya ƙarasa faɗa yana girgiza kai. Hajiya Salwa tana shiga ɗakinta ta yi sauri ta rarumi wayar ta ‘yar ƙarama, ta yi dialing nambar Madam Hajjo, ta yi nan take ta yi picking tare da faɗin, "Salwa, ya ake ciki? Kin kammala abin da ya kai ki ko kin tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa?" Cikin gunjin kuka Hajiya Salwa ta ce, "Na shiga uku madam, asiri na ya gama tonuwa. Lallai rufin bakin da na sa aka ma Hajiya Hadiza ya karye. Wallahi ta je ta fallasa komai, yanzu haka da ƙyar na sha a hannun Maidiya. Kina nufin har da labarin Irfan ba ɗansa ba ne duk ta faɗa mishi?" "Wallahi komai ta faɗa, dan yanzu haka suna falo shi da wannan munafukar tsohuwar tasa suna tausasa wai sai na fito da mahaifin Irfan. Inna lillahi." Ita ma ta ce, "Da a ce ina da ƙafa wallahi da Hajiya Hadiza sai ta yi nadamar zuwan ta duniya." "To ki sani duk juyi duniyar nan ki ce ke baki san wani uban Irfan ba bayan shi, to shikenan madam, ai ko me za a yi sai dai a yi, amma wallahi ba zan taɓa faɗin komai ba, sai dai ma idan na ga dama na zuba kuɗi a kulle min shegiya." Ta faɗa tana kashe waya tare da shafa wuyanta da ta sha makara. Hajiya Sima ce ta matso kusa da mijin nata ta ce, "Yaya na, ka daina dijection, sabida ina da tabbacin duk inda Ramla take addu'ar mace za ta yi tasiri a jikinta, sannan Allah shi zai bata mai tsaronta. Yanzu kawai su fito mu tafi idan su nuna mana inda take, ko da a bola ne za mu ɗauko a bar mu, kar mu yi delay please yaya na," ta faɗa tana kallon eyes ɗinsa. Jin wayar da ta gama ya sa shi bayyana a gabanta. Gani ta yi ginin ɗakin na tsagewa gida biyu, sai wani mummunan halitta a gabanta. Ihu ta ƙwalla wadda da a ce mutane za su ja har makwabta sai sun ji ƙarar wannan ihun nata. Faɗi take, "Wayyo madam, ki zo ki taimake ni, wayyo mugun abu ya bayyana ɗakina." Miƙar da hannunsa ya yi sai ga yatsun hannuwansa sun koma wasu lafta-laftan bulale. Ai Wannan ya shiga zabgarsa tana ihu, ba mai jin ihun nata dan ya ɗauke ƙarar ihun. Sai da ya ga bata motsi sannan ya saurara mata. Kusa da ita ya matso ya dafa goshinta, sai gashi ta farka. Da sauri ta miƙe zaune jiki na kyarma tana faɗin, "Kai min rai aljani, mene maka ka shigo cikin rayuwata?" Cikin wata irin murya mara daɗin sauraro ta ji ya ce, "Ba ni ne na shiga cikin rayuwarku ba, ku ne kuka shiga cikin rayuwata. Yarinyar da kuka saka a jefar to akan shimfiɗa ta aka azata a wata babbar gona da ke bayan gidan Malam Hayatu. Ban bari yan uwana aljanu sun cutar da ita ba har Allah ya turo mai ɗaukar ta. Daga lokacin na fara bibiyar rayuwarta, sannan na yi alkawarin komin daɗewa sai na haɗa ta da iyayenta. Tabbata kin faɗi gaskiya al'amari, dan kuwa ke da kanki zaki faɗi dukkan sharrinki. Idan kuwa ba haka ba, wallahi sai na haukata ki." Ɓat ya ɓace tare da hayaƙin da ke fitowa a jikinsa. Tun da safe Ramlat ta tashi ta fara shirin tafiya Kwantagora, sai dai idan ta tuna Inna sai gabanta ya faɗi. Afra ce ta shigo ɗakin ta ce, "Wow, Aunty Ramlat, kin yi kyau." Sanye take da wata fitted gown, ɗinkin ya amshi jikinta. Ta yi simple make up, ga wani ɗaurin ɗan kwali da ta yi wanda ya ƙara fito da asalin kyanta. Kallon Afra ta yi ta ce, "Wallahi na ƙagu, mu tafi, kin san fa bayan zuwa gurin shopping mu da anti ban taɓa zuwa ko ina ba." Dariya Afra ta yi ta ce, "Mu mu je, brother senior yana kiranki." Dan zaro ido ta yi ta ce, "Kai, yana kira na kuma? Eh mana, ko in ce masa baki zuwa?" Dan zumburo baki ta yi tare da maka ma Afra harara ta ce, "Ni dai ban ce ba." Dariya Afra ta sake yi ta ce, "Ato ni dai yar sako ce," ta faɗa tana barin ɗakin. Shiru Ramlat ta yi don ta san ta yi masa laifi jiya. A ranta ta ce, "Allah sarki, yanzu sai ya hukunta ni." Fitowa ta yi ta samu har Anta Hafsa ta zo gurinta, ta nufa ta gaishe ta, sannan ta gaida Mamsi da hutawa. Ganin ta ɗora kanta a gefen kujerar da Hafsa take zaune ya sa Mamsi ta ce, "Ba mai son ke kiran ki ba," dan Mamsi ta san baccin ne ya zo. "Ki tafi can ki kwanta ɗin kafin Hajiya Hadiza ta zo, dan ita kaɗai muke jira." Gyaɗa kai ta yi alamar to. Anta Hafsa ce ta kalle ta ta ce, "Amra ta baki goba da na taho miki da ita?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Kallon Amra Mamsi ta yi ta ce, "Ina gwaiba da aka ce ki kai ma my daughter?" Mamsi, ko da na shiga tana wanka, shine na aje mata akan bedside drawer. "Okay, to ki tafi ki ɗauko sai ki je ki ci a can kitchen, kin ji?" "To mommy, nagode anti," ta faɗa tana nufar bedroom ɗinta. Tana shiga ta so ɗauka, ganin gwaiba a wanke yasa ta ɗan zauna ta fara ci, don ji take ba za ta iya jira har sai ta je bedroom ɗinsa ba. Ɗan tsaki ta ja bayan ta gutsuri gwaibar tana faɗin, "Wannan abin zai fara." Dafe mara ta yi tare da ɗan jingina kanta akan bed. A hankali take taunar gwaibar da yar mita akan wannan kullewa da marar tata take yawan yi. A haka bacci ya ɗauke ta da gwaiba riƙe a hannunta. Turo ƙofar yayi tare da sanya ki, kallon yadda ta jingina jikin bed ɗin tana bacci ne abin ya bashi mamaki. Ta gabanta ya koma dan taɓa ƙofar baya ne. Tsugunawa yayi tare da ƙure ta da ido, murmushi yayi ganin wani irin sirrin kyau da ta ƙara yi masa, dan ɗan ƙaramin bakinta ya kalla sai ya ga kamar ta zumburo pink lip ɗin nata. Zama yayi a ƙasa shi ma cikin bacci ta ji kamar ana kissing ɗinta. A hankali ta buɗe idonta, janye bakinsa yayi daga nata yana ɗage girarsa ɗaya da smiling a fuskarsa, wanda ta kula hakan wani salo ne kawai nashi. Sanye yake da shadda fara ta sha aikin gizina, sai lallausar sumarsa mai ɗaukar hankali wadda ake narka ma maƙudan kuɗaɗe gurin gyaran ta, sai kyakkyawan sajensa wanda ya ƙara ma face ɗinsa kyau. Kallon ya isa haka ta ji ya ce. Sunkuyar da kanta yayi ta ce, "Good morning." "Ba zan amsa ba." Kallonsa ta yi ta ce, "To me yasa? Kin fi kowa sani. Wato shine jiya kika ce zaki zo part ina kika ki zuwa ko? I'm sorry please," ta ce tana juya gwaiba da ke hannunta. Kallon ta yayi sai ta bashi tausayi ganin yadda take ta fama da goba tun da safe. Wani irin son ta yaji ya ƙara lulluɓe zuciyarsa. Hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta cikin tausasa murya ya ce, "Baby." "Na'am," ta ce tare da ɗago kai ta kalle shi. "Kin yi break?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Tashi yayi ya hau saman gadon tare da kamo hannunta ya ɗago ta. Kwantawa ta yi saman gadon tare da kwanto da ita a saman chest ɗinsa. Ɗan kwalin kanta ya zame yana shafar sumar kanta wanda ta sha gyara, dan Anta Hafsa ba ta wasa gurin kai su gyaran jiki da shopping. Ya ce, "To me kike so ki ci?" "Ba komai," ta ce tana ƙara lafewa a jikinsa, dan abin da take ji ne a mararta ta ji ya ƙara mata sosai. "Yanzu baby, wannan goba ita ce za ta ishe ki breakfast? Faɗa min idan kina buƙatar wani abu sai na samo miki, kin ji?" Ina jin ki baby na." Shiru ta yi dan gaskiya ita kanta kunya take ji idan zuciyarta tana raya mata ga abin da take so, don haka ba za ta iya faɗa masa ba. "Babu inda ke miki ciwo?" ta ji ya tambaye ta cikin yan shagwabar da shi kaɗai take ma ita. Ta ce, "Nan ke min ciwo," ta faɗa tana nuna masa cikinta. "Mu gani," ya faɗa tare da murgina ta ta koma ƙasansa. Hannunsa ya zura ya zuge zip ɗin rigarta, riƙe hannunta yayi. A ranta tana faɗin, gaskiya ba zan yadda da Wannan kayan kunyar ba, dan ta gano nufinsa, kuma shi ba kunyar zai ji ba, sai dai ita. Dakatawa yayi da abin da yake yi, ya ce, "Ke fa kika ce kina son abin nan, me laifi na dan zan taimaka miki?" Cikin shagwaba ta ce, "Ni fa ciki na ke min ciwo." Ya ce, "Okay, ai ban ji da kyau ba. To mu ga cikin mana, dubawa fa kawai zan yi," ya faɗa yana ci gaba da zuge zip ɗin rigar. Nan yayi two eyes da breast ɗinta masu ɗaukar hankali. Ni dai Malam Siniya ban ga ya je duba cikin ba, nan ya fara dubawa, don haka na fito na bar ɗakin. Anta Hafsa ce ta kalli Mamsi ta ce, "Mamsi, gashi har yanzu bata zo ba, shi yasa na ce kar mu bar ta ta tafi." "Za ta zo Hafsa, kar ki damu. A yadda na kula kuma na san wace Hadiza, na tabbata tun da ta ce ta shirya faɗar gaskiya to ta shirya ɗin ne." Kallon Afra Mamsi ta ce, "Ke wai ina dota ne? Ba fa ta yin breakfast, idan ban matsa mata ba ba za ta yi ɗin nan ba." Sai da ta ce wannan yar gobar ta ce ta ishe ta, je ki kira min ita yanzu haka tana can wannan azababban baccin ya ɗauke ta. Anta Hafsa ta ce, "A'a Mamsi, dan Allah ki ƙyale ta, dan na kamar Siniya ya shiga ɗaki. Ko ni Fati amuna dawowa, wallahi barin gidan nan ma yaron nan zai yi, tafi can ya karata da shi da rashin kunyarsa." Anta Hafsa dai yar dariya ta ce, "To Mamsi, ki yi haƙuri, ai daga mun dawo ne. To amma Hafsa, kina gani yarinyar nan ko abinci ba ta ci ba." Ita dai Anta Hafsa shiru ta yi, ta bar Mamsi tana yan faɗace faɗacen ta na zai zo ya same ta ne. Ai irin wannan fa ke sa ciki zubewa haka kawai, mun ga samu mu ga rashi saboda damuwar shi ta banza. Dariya ce ta kama Anta Hafsa ganin Siniya ya fito da sanda cikin ɗakin baby, don Mamsi ta ba ƙofar baya da kuma upstairs ɗin da zai kai ta fat ɗinsa, shi yasa san bata kula da shi ba. Dariya sosai take yi, alama ya mata da hannu ta hanyar ɗora yatsarsa ɗaya a bakinsa har ya haye sama Mamsi bata gani ba. Kallon Anta Hafsa Mamsi ta ita ce, "Ke kuma lafiyar ki?" "Mamsi, na tuna wata magana ce." "To Allah ya yaye miki," Mamsi ta faɗa tare da nufar ɗakin Ramlat, dan gara kawai ta tafi ta koro yaron nan, dan gaskiya idan ya ce zai matsa mata ba za su shirya ba. Ko da ta shiga, Ramla tana toilet ta ce, "Au, ashe ni ke can ina ta masifa ta, ashe Hafsa ba ma mai son ta ga ya shigo ba." Daga murya ta yi ta ce, "Ki maza ki fito, tafiya za mu yi, dan flight ɗin zai tashi 11 ne." Ta juya ta fita tana faɗin, "Idan na dawo kuma duk inda Hajiya Hadiza ta shiga wallahi sai na sa an nemo min ita." Irfan ne ya shigo falon babu ko sallama, yaron ne dan kimanin shekara 13 ne. Wani kallon banza ya watsa musu tare da faɗin, "Daddy, lafiya na ganka a cikin tashin hankali haka? Kowannen matar taka ce ta ɓata maka rai?" ya faɗa yana kallon Hajiya Sima. "Ai Daddy, wannan matar san ba ta ƙaunar ka, kai ne kawai baka gane ba, dan ni wallahi da na ganka cikin wani hali na ma zata wannan tsohuwar ce Allah ya yi ma rasuwa." Kallon sa Alhaji Adam yake sosai da tunanin dama ashe wannan yaron ba ɗansa ba ne, shi yasa babu wata soyayya ta jini a tsakanin su. Dan na tabbatar da a ce ɗan da na haifa ne ba zai yi irin wannan mugun hali ba. Babu wanda yaron yake raga ma, hatta uwar tasa idan ta musu sumul yake yi mata. Tausayin yaron ne ya kama Alhaji Adam da tunanin yanzu ko ta wace hanya wannan azzalumar ta bi ta samu wannan yaro, Allahu a'alam. Kallon su Umma ta ce, "Kai mara mutunci, to ba ni ce Allah ya marasuwa ba, kai da uwarka ne Allah zai marasuwa nan ba da jimawa ba, dan gadon rashin mutunci." Jin abin da Umma ta ce yasa Irfan watsa mata wani kallo yana faɗin, "Daddy, ka ji tsohuwar nan ko? Yanzu na yi magana ta aza kuka a gidan nan ta ce na kashe ta." Miƙewa tsaye Alhaji Adam yayi ya ce, "Kai dakata Irfan, sai yau na gano dalilin da yasa baka ganin kimar kowa naka a cikin wannan family. To barka ji, wallahi kai ba jini na ba ne, ka tafi ga uwarka can a ɗaki ta yi gaggawar faɗa maka waye ubanka." Ya kalli Hajiya Sima ya ce, "Ku tafi ku shirya, don ina so yau ɗin nan ta kai mu inda ta jefar mana da ya." Motoci guda biyar ne suka jeru don fita gidan Alhaji Adam Dallas. Guest house ɗinsa suka nufa. Kiran wayar security ɗinsa ya ce ya fito masa da Hajiya Hadiza. Dan Hajiya Salwa tare da ita za a tafi, don ta tsorata da wannan bakin aljanin da dai ya haukata ta, gwara ta tafi. Idan ta faɗi gaskiyar daga baya sai ta roƙi gafararsu. Ta san Alhaji Adam mutum ne mai yafiya. Ko da suka iso gidan su Siniya, masu gadin suka sanar da su sun tafi Kwantagora garin matar mai gidan nasu. Cikin damuwa Alhaji Adam ya kalli Hajiya Sima kafin ya yi wata magana ta ce, "This is a small thing, za mu iya bin bayan su, ka sa a bincika ko za mu samu flight ɗin da zai tashi yanzu." Haka kuwa aka yi abinka ga zamani, take suka samu flight ɗin, ko awa ba a yi ba jirgin su ya ɗaga. To sai dai mu ce Allah ya kai ku lafiya, amin. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mai Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta